بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu da ku a cikin wannan shiri Bakin Zare, shiri wanda yake zo muku daga wannan tasha mai albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma wanda muke tare da malamin da yake mana bahasi a ciki, Sheikh Nura Shu'aib. A kusan da yake mai zaka muna tare da malam a cikin wannan studio din, zan yi wa malam barka da isuwa kenan. Akram kallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah.
Kusan ina iya cewa a yau kusan za mu tashi ne a cikin wani darasi din a duk daidai a ƙarƙashin dai wannan maudu'i din na adalcin Allah subhanahu wa ta'ala, wato darasi ko kuma in ce unwani wanda yake magana akan adalcin Allah da kuma dawwama a cikin azaba. Wato kamar kenan duk da na tabbatar masu kallon mu za su fahimci bahasin da kuma bayanin da za ku yi cewa ya za a danganta ko kuma a alakanta adalcin Allah da kuma dawwamar da bayi masu sabo ko waɗanda suka kafirce masa a cikin azaba.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Na'am malam, kamar yadda kuka yi bayani, akwai wannan shubuhohi din da ake ta kawowa cewar mutum ne na farko ma dai tukunna kafin mu zo wannan, suna cewa dalilai da isa ake yi wa mutum uquba a duniya dalilai biyu ne. Na farko, abin da ake ce ma at-tashaffi. Idan ga wani mutum can sunansa Zaidu, sai wani mutum Amru ya kashe masa ɗa, sai aka ce to a kashe Amru saboda me? Kaga Zaidu zai ji daɗi, zai zamanto an ɗaukan marfansa, an wanke mai zuciyarsa. Wannan tashaffi ake ce masa. Ga wani mutum can sunansa Bakar, sai wani mutum Zaidu ya zamanto ya yi mai rauni, sai aka zo aka yi kisasi.
Na'am.
Kaga wannan Zaidu zai, Bakar zai ji daɗi, haka ne ko?
Haka yake.
Kaga uquba ce wannan kisasi din. Kisan da aka yi wa wancan da ya kashe wannan shi ma uquba ce, haka ne ko?
Sosai.
To shin ita uqubar lahira me haka hadafinta? Hadafinta ta shaffi ne? A to idan ka ce ba ta shaffi ba, wani lokacin akwai abin da ke cewa itibar, cewar idan ɓarawo ya yi sata sai aka yanke mashi hannu, kaga wani zai gani ɗauki mai izina, ko ba haka bane ba?
Haka yake.
Sai ya ƙi sata
saboda jin tsoron kada abin da zai biyo baya.
saboda jin Zai biyo baya. Sai aka samu wani gashi can ya yi lalata, Allah ya kiyaye, she zamanto aka yi mishi bulala 100 a idan jama'a.
Na'am.
Wasu za su ɗauki mai izina sai su ƙi. To ita uƙubar lahira menene hadafinta, me hikimarta? Shine ishkal ɗin da mulhidun akatharuhum suke kawo.
To wato kamar suna kawo shubha ko ishkali.
Ishkali akan ilahiyun, akan waɗanda suke masu bin addinin Allah maɗaukakin sarki. To a jawabin da zamu ba su, za mu ce musu to yanzu idan ku kuka ce idan wayannan maganganun da kuka faɗa duk guda biyu abu ne wanda yake faruwa a duniya, haka ne ko? Ita duniya ita ce me? Darul jaza ko? A duniya ne ake ɗaukar itibari, a duniya ne ake ɗaukar tashafi. Lokacin da aka kashe wani ɗan uwansa zai samu me? Zai sami infiali.
Haka ne? Lokacin da ɓarawo ya yi wani sata, shi ma zai infiali, wato zai zamanto ya tasirantu, za ka ga ya canja, ran shi zai ɓaci. Haka ne ko?
Haka yake.
Malam, idan muka lura akwai abin da ake cewa ita nafsu ta mutum. Ita kanta nafsu wani jauhar ce wacce akwai abin da yake bujiro mata ya mata tasiri. Kamar yau kai, kamar mutum gangan jikin shi, kana shafa wa gangan, kana mutum yana shafa wa kansa fenti kore ko baki, sai kaga ya zauna a jikin shi, sai da in ya wanke. Haka ne? Me yasa wannan gangan, me yasa fentin ne ya zauna a jikin? Saboda shi kansa gangan jikin mutum jauhar ne. Haka ne? To ita ma ran mutum, wannan ran mutum ita ma wani jauhar ne wanda take tasirantu da wani abu da ya faru. Idan ka zo ka yi wa mutum kyauta, sai ka ga yana murmushi, fuskar shi ta canja, sai ka ga yana jin daɗi. Ya yi sau wannan ana ce masa infial.
Na'am.
Idan ka zo ka ɓata wa mutum, sai ka ga yana iya fuskar ta canja, yana alamar damuwa, ya yi infiali.
Alamar damuwa.
Waɗannan abubuwa ɗin sun keɓanci ga mutane ne, halittu na Allah Maɗaukaki, ba mutane kawai ba, halitta wanda suke mai munkinatul wujud, wanda suke samun su da rashin samun su daɗe ne. Su kaɗai suke da irin waɗannan halittu na Allah Maɗaukakin sarki, wanda suke mai samun su da rashin samun su daɗe ne. Wanda idan mutum ya so ya yi murmushi akan an mishi kyauta, yake jin daɗi, fuskar shi ta canja. Wani naƙasu lokacin da bai da wannan abun ya sunan shi, yana da naƙasu a kan shi. Amma idan abun ya zo sai ya samu wata kamala ta same shi, sai yake jin daɗi. Haka ne? A lokacin da aka yi wa mutum sata ko aka ɓata mishi rai, yana ganin wata kamalar shi ce aka taɓa, sai ya zamanto yake ɓata rai. Duk wa'annan abubuwa ɗin in ka kalle sun kori ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ta'ala bai da irin wannan infial ɗin da kai kake da shi.
Na'am.
To amma me hikima ɗin uquba da ake yi wa ɗan adam idan ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki? Zunubi idan mutum ya aikata shi, Allah ya kiyaye, ajallakumullah, Allah ya kare mu.
Amin.
Zunubi ɗin akwai wa ikan yi tajasidi ne, wato ikan zamanto yakan zama wani abu Jiki.
Yakan zama jiki.
A taratan wani lokaci yakan iya zamantowa tare da mutum, yakan iya tasiri a jikin mutum, yakan iya a ruhin mutum. Ruhi zai zamanto mai dauɗa ne, ya yi dauɗa sosan gaske gaske. Saboda haka lokacin da wanke wannan dauɗan shine sai an jefa shi a wuta. Allah ya kiyaye.
Allah ya kiyashe mu.
Allah ya kiyaye shi. Dan haka nan idan akwai wanda suka shiga wuta, ai sukan iya fita. Ko? Sakamakon wannan dauɗan ta riga da ta tafi. Kamar dinare ne in aka tono shi a wuta. Shi wannan dinarin baka amfani da shi, ba za ka an aka tono shi a ruwa daga ruwa, za ka gan shi bai da kyau.
Aka tono shi
A ina yake haske? Sai an jefa shi a wuta, ana juya shi, ya ga yana haske, ana haske. Shine wani adibi yake cewa fama arun ala tibiri finnari hina yuqallab. Yace ai ba laifi ba ne ba in ka ga dinare a cikin wuta ana jujjuya shi, haske ke ƙara. To haka lokacin da zunubi ya zamanto ya yi talabusi da mutum, mutum zunubin nan zuciyar shi ya zamanto ta yi baki, don ruhinsa yana baki ne. Duk lokacin dan mutum akan haife shi ne zuciyar tas.
Na'am.
Ana ba da misali kamar madubi ne, aka ce madubi tas yake, amma wata ran sai kaga kuda ya zo ya ɗan yi tsil tsil. Idan kudaje suna ta sauka suna ta sauka, sai kaga abu ya yi baki, ya yi baki, ya lalace.
Haka yake.
To haka ita ma zuciyar mutum take. A lokacin da mutum yake zuciyar kalau, amma lokacin da yake sabo, to shi tana barin tasiri, zuciyar tana baki, tana baki, tana baki, kai har idan ta baki, ta baki, zai zama to in bai sabo ma bai jin daɗi.
Su ne wa'annan ake ce musu rana ala qulubihim ma kanu yakasibun.
Subhanallah.
Abinda suka kasance suna aikatawa yayi tsatsa a zuciyarsu. Suna jin daɗin sabo, in ba su yi sabo ba su jin daɗi. To
Wato saɓon ya zama kamar malaka a gare su.
ya zama malaka a tare da su. Wa'annan ya zama jiki.
Ya zama jiki.
Wa'annan in suka shiga, wa'annan su ake sakawa a wuta. Ba su ganin istighfari, wato kuma suka istighfarin da wasa suka ɗauke shi mara. Wasa suka ɗauka, wargi. Wasu suna yin sallah, amma sallar sun ɗauka je ta unguwa ce. Sai ce ko don kare mutunci a ma wani ya sallah. A ce yanzu kaga ga wani bai sallah, sakamakon me? Ba ma mai zuwa ya nemi yarsa ya aura. In ɗansa kuma ya zo je neman aure, ce babansa bai sallah. Kaga zai ka gan shi a masallaci sahun farko. To irin wa'annan zunubi yakan zama yana talabusi gare su. Sannan akwai zunubi wanda yake yakan iya zama wata halitta a lahira.
Kuma dai.
Kuma dai kamar yadda ka san lada yakan zama wasu abin kirki, yakan zama halitta masu kyau a lahira, haka zunubi. Kamar yadda Imam yake cewa shi mutum ana tashinsa da zatinsa da aikinsa wanda ila zamci samuwar shi. Ice dukkanin abin da mutum ya aikata a wannan duniya din na daga zunubai, yake cewa ya tajalla bi ismil kizbi wan namima, zai bayyana wannan zunubin da sunan ƙarya da annamimanci. A nan me? A wannan duniya din. A wannan duniya mutum sai yi ƙarya, sunanta ƙarya. Ya yi annamimanci, sunan shi annamimanci. Ya yi gulma, sunanta a nan duniya sunan shi haka ko? Ice walahu wujudun ukhra, to yana da wata samuwa din, ya tajalla bil wujudil munasib la, wacce zai bayyana a lahira kuma wata samuwar tashi daban. Shi wannan zunubin da yi, ƙaryar nan da yi, annamimancin nan da yi, gulman nan da yi, fasikancin nan da ije yi, duk wa'annan za su bayyana ne a lahira da wata kuma sura ɗin daban.
Wata sifa ɗin daban.
Da wata siffa ɗin daban. Kamar yadda ya zo a cikin malaman akhlaq suna cewa wasu mutane ɗin idan wa'annan zunubin ya riga da ya zama kamar su, malam in suka tashi ranar lahira da irin surar wannan zunubin suke tashi. Sai mutum ne mai yawan kashe-kashen mutane, mai yawan barna, mai yawan kaza. Sai a samu dabba wulaƙantacciyar dabba da aka san tana da irin wacce take da irin wannan siffa, sai kaga mutum ya tashi da irin wannan siffa din. Allah ya kiyaye.
Maimakon a gan shi da sura irin ta mutane da sauransu, a tsaye da hannu da ƙafafuwa da sauransu, sai ya zama ya tashi da wata siffa ta wata dabba daban.
Da surarsa ta mutum. Shine Allah ta ya tashi da wata siffa din ta wata dabba daban. Shine Allah ta'ala yake cewa mun halicci mutum a bisa kyakkyawan tsari, kyakkyawan zubi. Yace thumma radadahu asfala safilin, sai mu maida shi mafi kaskancin masu kaskanci. Me mafi kaskanci? Yanzu mutum zai iya ɗauka cewa alade ko ya ɗauki kare, duk wani halittu ne na Allah Maɗaukakin sarki, amma in ka kalle su zaka ga a rayuwa ana wulaƙanta su ne. Kaga su mafi kaskanta, to mutum zai koma kaskanci, mafi kaskanci masu wannan kaskanci ne. Su lokacin da zunubi, aikata sabo ya zama mishi ba bai ma ɗauka komai ba. Na sa akwai ɗan siyasa, wani gwamna, lokacin da yake neman takara zai yi karo na biyu, duk ranar da ya fita sai an kashe mutum. Mawaƙa suna bi suna tafi. A zo aka zo aka ce an kashe, an kashe, ce mutum nawa aka kashe?
Subhanallah.
Aka ce mishi a rana an kashe ko mutum uku ne, ce ai yau da sauƙi, ba ai komai ba.
Wato shi a kisa wani abu ne da ke faranta masa.
Ba wani abu, ba wani abu faranta mishi. Ko bai faranta mishi ba, shi ya ɗauka cewa in an yi kisa din ba wani abu ba ne ba, inda shi zai rayu ko zai ci mulkin sa.
Kowa ma ya mutu.
Kowa ma ya mutu.
Ba ta al'umma yake ba.
Ba ta al'umma yake ba. To irin wannan aiki din yana da lahi bayyana din a lahira. Ice to kamar yadda aiki na ƙwarai, mummunan aiki yake da irin wannan, to haka za shi ma aiki na ƙwarai, amalu saliha falaha suratu dunawiyya, tana da sura ɗinta ta duniya. Amma kamar azkar, karatun Qur'ani, sada zumunci, a taimaka makoci, kyautata ma al'umma, hatta kaga mutum kai mai sallama, tseratar da wanda yake halaka. Mutumin ƙwarai Yakan iya halaka, yakan iya cutar da kai saboda tsamar da wasu.
Haka yake.
Ice to wannan tana da nata ita ma sura ɗin. Ice misalin azumi. Azumi a wannan duniya ɗin ya sunan shi? Imsaku. Ko? Ka kamewa daga safe, daga kecewar alfijir zuwa faɗuwar rana.
Kamewa. Daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana.
Wannan shine. Amma ice sura ɗinsa a lahira shine jannatun minan nar. Zai taso ne ya zama maka wata kwalkwali, ya zama ko ba kwalkwali ba, wata garkuwa, garkuwa daga wuta.
Wata wannan
Shi garkuwarka daga wuta, kamar idan mutum zai je yaƙi ko ƙasar da take yaƙi suna da abin da suke kare makamai kai ya faɗo musu da menene kai cutar da su. To azumi haka yake zama yawan mutane masu yin shi, ka katange mutum
Ya katange mutum daga azabar wuta.
daga azabar. Ka gani? Allah ta'ala yana cewa wanda ya aikata mithqala dharratin, misalin ƙwayar zarra na zunubi na alkhairi, ya rahu, zai gaishe khairan ya rahu, zai ga alkhairin nan da ya aikata, alkhairin zai gani. Ka lura ko? Haka wanda ya aikata sharri misalin ƙwayar zarra, shi ma me ya rahu, zai gan shi. Ka gani ko?
Ya Allah. Wato ba abin da aka bari.
Ba abin da aka bari. Cin dukiyar maraya, Allah ya kiyaye. Ko? A karan kanshi menene? Dukiya ce, abinci ne kawai mutum yake ci. Amma Allah ta'ala ce me? Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Inna ma hasar Allah ya ce kadai abin da suke ci ma kansu wuta ce. Kenan amsar da muke baiwa fa masu cewar meye gardin uquba a lahira, ba ta shaffi ne ko itiradi ne ko itibari ne ko itibari, wato itibar ba itibari ba, itibar.
Itibari. Aha, itibar, na'am.
Cewar wanda yake aikata zunubi, abin da kai uquba ta lahira ba ta shaffi ba ne ba, ko ba kuma itibar ba ne ba. A'a, shi mutum lokacin da yake aikata wannan zunubin, zunubin yana samuwa ne, yakan tafi tare da shi ne. Wannan zunubin ake wankewa. Gidan aljanna gida ne mai tsarki, sai mai tsarki ne zai shiga. Akan sa mutum wuta ne saboda a tsarkake shi,
Ta cinye wannan dattin ko ta wanke, za a ce.
ta cinye wannan dattin
Ta wanke wannan dattin da wannan ƙazanta ɗin.
da wannan ƙazanta ɗin.
Sannan sai mutum ya fito fresh, wato yana ƙamshi yana komai.
Ya yi sannan ya tafi aljanna. Wanda yawwa, sannan wanda kuma idan man zunubi wanda yake wasu ko irin wannan Allah ya kiyaye.
Ga wanda yake zunubi kenan, wasu kuma kai tsaye za su wuce. Allah ya samu daga cikinsu.
Allah ta'ala ya sanya mu shiga aljanna.
Ma'ana kai tsaye za su wuce aljanna nake nufi.
Akwai wasu wanda suke cewa, akwai wanda suke su ba ma musulmi ba ne, wannan irin wannan ko ma'auni ma ba a ɗora, kawai wuta za su tafi. Allah ya kiyaye.
Kafirai kenan.
Kafirai wanda ba musulmi ba, wanda kuma musuluncin ya zo musu suka kangare, kangararrun kafirai.
Suka kangare. Wato kafirai kangararru.
Don akwai abin da ake cewa shi ma za mu yi bayani ne akan shi, irin adiyan. Cewa yanzu ku musulmi yanzu ku ne ma, in muka duba musulmi a duniya gaba ɗaya su ne kaɗan ai.
Haka yake.
Da kafirai da musulmi,
Eh, ma'ana in za a haɗa kafirai da musulmi, ko kuma za a haɗa wato Kirista da musulmi.
ba kirista ba, gaba ɗaya kafirai.
In aka haɗe su duka.
Yawwa,
Abin da yasa na ɗauka kamar kana so ka ba da misali a matsayin kafirai.
yawwa,
A'a, ba kafirai, musulmi da wanda ba musulmi ba, Kirista misala.
yawwa, musulmi da wanda ba musulmi ba. Idan na ce musulmi da wanda ba musulmi ba, ai kaga hasar ne kirista, ba yahude, wanda ba ma shi da addini da waye da waye duk ga su nan.
Yan haɗa da Kirista da sauran duka. Bayahude, baja wannan
To musulmi shine kaɗan.
haka.
Haka ne ko?
Eh,
Amma akwai wanda yake shi bai ma san musuluncin ba a yau. Ko ba haka ba ne ba? Wanda shi bai san sunan musuluncin ba, bai ma yana rayuwa ne da'awar ma musuluncin ba ta zo mishi ba.
haka yake.
To daidai yake da kiristan da yake kullum ta Allah yana sauraron malamai suna wa'azi, musuluncin ya zo mishi, hujjoji sun bayyana mishi, bai ba daidai yake da wancan da wannan?
Ina, ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Kaga ba su taɓa zama ɗaya ba. To a nan wannan shine in muka zo bahasi akai a na cewa ta'addudiyatud din da kuma ta'addudiyatud najat, wanne ne daidai?
Bahasi a kai.
Cewar shi wancan wanda yake shi ma bai san ma musulunci ba, bai san komai akan musulunci ba, adalci da Allah ta'ala ba zai mishi hukuma da daidai da wannan? Kaga ba ma zai mishi hukuma ba, saboda ya kamata ya sani ne sannan ya aikata.
Kafin a same shi da laifi ya kamata a san.
Kafin a same shi da laifi bai sani ba.
Ta yiwu dutse yake bauta, iya tunanin shi wannan shine dutsen, wannan dutsen ya fahimta. Wani abu bai zo mishi ba da zai cire mishi cewa wannan dutsen fa ba abun kirki ba ne ba. In ka gana ma zaka
Amma daidai wannan ma da yake dai bahasin zai zo a daidai nan ma zai ta yiwu akwai shubuhohi da musamman a irin wannan zamanin namu na ci gaba na technology, zai yiwu a ce wani bai sani ba da sauransu, ta yiwu wani ba sani.
akwai shi in ai muna cewa kaddara mu ce bai sani din ba.
Haka.
Eh, sannan
To ina ganin bari in dakatar da ku saboda mu je wannan hutu na takaitaccen lokaci, in ya so in mun dawo sai ya zama a ci gaba da bayani. Masu kallon mu masu girma, za mu dakata a nan, za mu je hutun takaitaccen lokaci, sai ku ɗan dakace. Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci da muka je. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Bakin Zare, kuma malam yana ta warware mana wannan zare daidai gwargwado dangane da abin da ya shafi adalcin Allah da kuma wato dawama a cikin uquba ko a cikin azaba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu har zuwa ƙarshen shi wannan zama ɗin. A akar makalla, kusan kuna ta mana bayani sai zama na dakatar da ku. Bismillah.
To dama malam muna magana wancan kawai jimla ce mu'tar da wani abu ne wanda muka kawo shi.
Eh, sosan gaske.
Muna bayani kan cewar ita uquba ta lahira zatin mutum ne ya cancanci haka nan. Ya hukunta cewa a mishi uquba domin shi wannan zunubin yana tare da shi, ya lalamce shi. Saboda haka kankar wannan zunubin, kauce wannan zunubi din shi yasa ake mishi uquba. Ba ta shaffi ba ne ba kamar yadda muka ce. Cewa idan wato kamar wani rarrashi ko wani abu da ya kama da haka. Ba kuma itibar ba ne ba mu ce wani zai ɗauki izina, duk ba wannan ba ne. Domin a lahira ba a ɗauka izina, an riga an je. A ƙwace izina za a ɗauka?
Ba dawowa ballantana ya zama wani ya ce to ai na ga an azabtar da wani, bari ni yanzu in gyara.
Ba dawo balle a ce ba wani Yawwa. To sai magana ku za mu zo kanta cewar ya dace da adalcin Allah Maɗaukakin sarki mutum ya aikata zunubi a lokaci ɗaya, minti ɗaya ma, ya kuma dawwama a wuta.
An riga an tafi gaba ɗaya. Ko kuma akalla dai irin shekarun da ake misali na rayuwar duniya 70 haka, mutum ya shekara 70 ko 100 a duniya ya mutu.
Shekara Yawwa.
Alhalin bai bi Allah ba, ya kangare wa Allah, sai kuma ya zama an dawamar da shi a wuta. Shin tsakanin 70 da dawama akwai daidaito?
To shi ne wannan da shi ne abin da yanzu za mu duba a kai, za mu kuma tattauna. Malam, akwai zunubi ko laifi da a duniya da mutum da ya shi na minti ɗaya amma zai iya jawo wa adadin al'umma hallakawa. Allah ya kiyaye irin wannan cututtuka na zamani wanda ake cewa suna yaɗuwa a numfashi ko kuma a iska.
Mm.
An ce idan mutum ya san yana da ita, misali dan bayar mai ita, in ya je ya san yana da ita misali, sai ya je sai ya afka wasu mutane.
Mm.
Shi ɗaya ne ta yiwu a cikin saƙon guda suka ɗauka, amma ka ga da Allah zai iya gama gari guda da ita.
Mm.
Haka to wannan abun yanzu idan aka kama ya ce wani hukunci za a yi masa, ya ce minti bara ya je minti ɗaya kurkuku. Eh?
Ba zai yiwu ba. Minti bai ma san aka mai minti ɗaya a kurkuku ai bai ma san ya shiga ba.
Ba zai yi ba. To kaga tunda ai a minti ɗaya ne ya ɗamar.
Mm.
Kaga me wannan shubuha ɗin da yake kawowa, ya kamata shi a rayuwar shi ta duniya kafin ma mu dangana abin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka gani? Za ka samu mutum a lokaci guda ya je ya ɗana bom, Allah ya kare. Ya je ko masallatai na mutane, masallaci ana sallah, ko ma je coci ya je ɗana bom. Sai ya a bom ɗin nan a 'yan saƙon ne la'alla ya tashi, Allah ya kiyaye. Sai ya kashe al'ummatai ba adadi, sai aka kama wannan mutumin. Sai ya ce to yin saƙon guda ne ka yi laifin nan, kai ma ka yi saƙon guda. Kaga dole akwai duba girman zunubi. Ba wai kaifiya ɗin zunubi ba, a girman shi,
Mm. Ba kuma lokacin da ya ɗauka ba.
ba ko lokacin da ya ɗauka ba. Don haka nan a wannan duniya ɗin gaba ɗaya, duniya ce wato muna magana muka koma muna magana kan jaza. Duniya ce wacce take sakamako.
Mm. Wato sakamako.
Duniya ce wacce take ma'anar rayuwar ta duniya zai bayyana ne idan aka ce akwai tahin kiyama. Sannan duniya take ma da ma muhimmanci.
Na'am.
Domin idan ka samu mutum da ya kashe mutane aƙalla ya je kai ya kashe mutane 20, kamar ɗan siyasa da nake baku labari cewar in ya fita wannan yawon nashi, yawon kamfe ɗin shi, sai an kashe mutum.
Mm. In ya fita yawon kamfe.
An taɓa gaya masa ya ce ai mutum uku aka kashe shi a ranar, yake cewa to ai alhamdulillah ba a kashe mutane ba.
Mm. Wato iyakacin waɗanda suka aka kashe kenan mutum uku kacal.
Iyakacin waɗanda aka kashe. To wannan Idan da a ce sai zamanto sai aka kama shi, sai aka kashe shi kadai, ta yiwu ya kashe wani aka kashe shi, to ina shauran haƙƙin wa'annan al'umma din? Mutum ya samu mutumin da ya kashe mutane 1000, an kama shi, wa za a kashe? Ba shi za a kashe ba?
Shi za a kashe.
To shauran ina shauran haƙƙin mutane 999?
99.
Ina haƙƙinsu? Ta iya fi mutane 1000 nan a cikin saƙon 2 ya kashe su.
Ƙwarai kuwa, ta hanyar bam ko ƙasa da haka ma.
Ka gani? To kaga idan wannan sai ya zamanto sai dawwama a cikin wuta, akwai zalunci a nan? Sai Allah ta'ala lokacin da ya koma zuwa ga lahira, sai Allah ta'ala ya dawwamar da shi a wuta a aikin da yi na saƙon guda. Akwai zalunci a nan? Kaga babu zalunci.
Nauyin laifin za a kalla.
Kaga nauyin laifin da aka kalla, ba wai kaifiya lokacin, kaifiyar lokacin, kamiyan laifin da aka kalla. Ka gani?
Haka ne.
Kamar yadda nan Allama yake cewa fal insanul muqtarifin lidhunubi wa in khalafa rabbahu fi zamanin mahdud, lakin athara tilka dhunub rubama tantashiru fil alam. Yace mutumin da yake ya aikata zunubi, duk da ya aikata zunubi ne a ɗan zamani ne mai haddi, mai iyaka, ɗan ku cikin zamani, amma tasirin wannan zunubin zai iya yaɗuwa a cikin duniya gaba ɗaya. Ka gani? Saboda haka nan Allah Maɗaukakin sarki ke cewa yanzu za mu sanya waɗanda suke mujirmai, wanda suke musulmai, za mu sanya su kamar yadda ku suke mujirmai, kamar mujirmai, wato za mu sanya musulmi kamar mujirmai, mutanen da suke mutanen ƙwarai, salihan bayi, za mu yi musu irin hukuncin da za mu yi wa mujirmai. Kaga ba zai yi ba. Allah yake cewa fa malakum kaifa tahkumun. To ya kuke irin wannan hukunci din? Ga mutane wanda suka zauna mutanen ƙwarai, rayuwar suke amfana al'umma, sukan tseratar da mutane da dukiyansu da rayukansu da komai nasu, sukan biyo mutane gudunmawa. Ga kuma mutumin da yake shi kullum aikinsa a afkar da fasadi, a afkar da rigima a duniya, zaluntar al'umma. To kana ganin waɗannan za su zama daidai? Za su zama daidai a gurin Allah?
Ina fa.
Sai Allah ta'ala yake cewa fa malakum kaifa tahkumun, ko wani irin hukunci kuke? Kaga kenan adalci ne Allah Maɗaukakin sarki bai kore ba dan ya dawwamar da irin waɗannan mujirmai a cikin wuta. Adalcin Allah Maɗaukakin sarki yana nan, kuma Allah ta'ala adali ne dan ya dawwamar da irin su Yazidu, irin su Fir'auna, irin da shauransu a cikin wuta, da kuma waɗanda na zamanin wanda suka gaje su, wanda suka biyo hanyar su, wanda suke ganin kimar su, wanda suke ganin mutuncin su, wanda suke ganin aikin su ma da suke sun kyauta. Ka gani?
Na'am.
A Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa masu cin dukiyar maraya dan zalunci, ya ce kaɗai dai suna ci ma kansu wuta ne. A nan gurin idan da a ce akwai imami ko annabawan Allah Maɗaukakin sarki ma'asubai, a lokacin da mutum yake cin wannan, yake cin dukiyar maraya, su abin da suke gani wuta mutum yake ci ma kanshi. Wuta. Allah ta'ala ya cewa da kuna da ilmul yaqin, ya ce la tarawunnal jahim. Su suna da ilimi ne na yaƙini suke ganin wannan wuta din.
Na'am.
Dan haka nan abin da yasa zaka ga mutum yake kawo irin wannan shubuhohi din da shauransu da shauransu, akwai ƙarancin ilimi. Mutum akwai jahilci. Kusan sabo ma abin da yasa mutum yake sabo malam shine jahilci yake jawo mutum yayi sabo. Jahilci yake sa mutum yayi sabo.
To kenan jahilcin a nan kamar wannan cewa bai sani ba ko kuma Aha.
Bai san me aƙiba din wannan sabo din. Malam, yanzu idan a ce
Ya jahilci ainihin sakamakon ko kuma uƙubar wannan.
sakamako. Yanzu mutum ne da idansa ya ga an sabka fiya-fiya poison a cikin ruwan nan. Yana gani, ya san in ya sha poison me zai mishi?
Zai ɗauka. Ƙwarai ko, ya san abin da zai biyo baya.
Ya san zai mutu. Zai sha? Ba zai sha ba. Ko da ko wani irin daƙi yake da shi wannan ruwa ɗin. Amma mutum malam Wanda bai sani ba ya zo sha. Shi wannan me yasa bai sha ba? Saboda ina da ilimi. Haka ne?
Haka ne.
Wanda bai sani ba bai sha saboda jahili ne akan wannan. To sai ya zama to shi kuma wani ma bai san poison din ba. Ya ga an zuba poison sai ake wani dan sukari ne wani sukari ne. Me yasa zai sha? Saboda bai san me illa din da poison yake haifarwa ba. To haka bayan Allah da suke da zunubi suke kallon zunubi. Idan mutum ya aikata sabo, suna ganin wannan saɓon, azabar saɓon suke kallo ido da ido.
Na'am.
Mutumin da ya zauna yake giba, me yake ba cin naman ɗan uwansa yake ba? To su idan bayan Allah suna kallon wane yanzu ya gashi yana ta yankan, yana gatsan naman ɗan uwan shi, haka suke kallo.
Yana gatsan nama, ga jini nan.
Saboda me? Allah ta'ala ya ce da kuna da ilmul yaqin la tarawunnal jahim, da kun riƙa ganin wutan. Wannan daga nan ne Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam yake cewa da za a buɗe mini wuta to ba da ban ƙara imani ba. Haka da za a buɗe aljanna, domin shi ina kallon su komin Allah ta'ala ya yi mishi hijabi. Don haka nan idan wayannan shubuhohi din da ake ta kawowa, mutum ya kawo ya ce Allah kaza Allah kaza, har ta ma bai san ma Allah maɗaukakin sarki ba, bai kuma san girman Allah ta'ala ba. Da haka irin wayannan shubuhohi din da aka kawo a ce Allah ta'ala in yi kaza yayi zalunci, la. Idan ka fuskanci sabo yadda yake da tasiri, Allah ta'ala ya halicce ka, ya kawo ka duniyan nan, ya ce abin da yake so ka shi kai masa, ya ce kuma sannan an kai wannan in ka koma lahira ga aiki ga sakamakon da zaka samu. Amma mutum sai i kangare ya koma yana yin wani abin da ba shi ya sa shi. An lura da wannan.
Haka ne.
To saboda haka nan wata ayan Allah ta'ala yana cewa kada waɗanda suka zargi suka zaci suke rowa bima atahumullahu min fadlihi, daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su daga falalarsa. Abin da Allah ta'ala ya ba su shi daga falalarsa, to kada su zarci rowar da suke yi, huwa khairan lahum, cewa alkhairi ne a gare su. Allah ce bal huwa sharrun lahum, sharri ne a gare su. Abin da Allah ta'ala ya ba su na daga dukiya, na daga arziki, daga falalar shi ya ba su, sai idan mun to sai suke rowan shi. Allah suke ba sa bayar da wannan abin fi sabilillahi, ba sa ciyarwa saboda Allah Maɗaukakin sarki, ba su ba da zakka, ba su ba da humusi. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce kada su zargi wannan abin alkhairi ne a gare su, ice sharri ne a kansu. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama, za a ɗora musu abin nan da suka yi rowarsa, dukiyar da suka taskance, za a maida ta wani kaya su ɗauka a kansu.
Na'am.
To bayan Allah na gari waɗanda suka san haƙiƙanin zunubi mala suna ganin cewa wannan mutumin da ya ƙi ba da zakka ya ƙi nan wani na gashi nan tahin kiyama wani nauyi ya ga nauyi ne ya ɗora shi a kansa. Shine ma Allah ta'ala yake cewa ranar da za a yi musu uquba a kan a wutar jahannama ta gaban su ta ko ta bayan su, ana yin wannan uquba ce hadha ma kanastum li anfusikum, wannan abin nan da kuka taskance a karan kanku shine wannan dukiyar da kuka taskance ta kuka ki bayarwa fi sabilillahi, to ita ce wannan. Allah ta'ala da ya halicci mutum ya ba shi komi da komai, ya ce ga yadda za ka yi, ya ce dukiyarka ga yadda za ka yi, she mutum bai ba, sai zaman to aka yi masa wannan uquba din, sai ce a yi dangana ma Allah ta'ala zalunci, sai dangana ma Allah Maɗaukakin sarki zalunci.
Ina fa.
Kaga ko mutum da hujja ko da hujja ta bayyana, tunda kowa da ya san ba shi ya kansa ba, ya san cewar Allah ta'ala yana da doka a kan shi, kuma shi bawa ne na Allah Maɗaukakin sarki. To tsiransa shi ne ya bi Allah ɗin, ya kuma aikata abin da Allah ta'ala ya ce yi.
Haka yake.
An lura da wa ya ce sai bayan an game mishi an game musu uquba, Sannan sai ya zama sai a ce musu wannan abin da kuka taskance shi ne yasa ake muku wannan uquba din.
Haka ne.
Kaga zunubin me yake? Ya lazamci rayuwarsu. Zunubi din yana tare da rayuwarsu, su suka ɗauki zunubin suka tafi da shi lahira din.
Haka yake.
Su suka wannan uquba, su suka ɗauke ta suka tafi da ita. Su suka yi kansu uquba in sa ta'abir, wato in magana, su suka yi kansu uquba. Allah maɗaukakin sarki bai zalunce su ba. Har wata ayan Allah ta'ala yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasaw wa annakum ilaina la turja'un. Yace yanzu kuna zargi cewar an halicce ku da wasa da wargi, kuna tsammanin ba za ku dawo zuwa gare mu ba. Duk abin da mutum yake yi yana ta wasa yana wargi, to kuna tsammanin haka ne aka halicce ku da ita? An halicce ku ne da wasa da wargi. Wa annakum ilaina la turja'un, ba ku cewa ba za ku dawo gurin mu ba. An lura da wannan ko? Lallai a taƙaice cewa uquba da Allah maɗaukakin sarki yake dawwamar da mutane a cikin wuta, to sakamakon aikinsu ne suka jawo, aikinsu ne suka tafi da wannan uquba din ya jawo aka yi musu. Ba wai Allah ta'ala ya zalunce su ba. Kuma wannan adalci ne na Allah maɗaukakin sarki, ba zalunci ba ne daga Allah ta'ala. Uquba din su mutane su suka ɗauke ta suka tafi da ita.
Su suka yi dakon kayan
su suka yi dakon zunubansu suka tafi da shi. Ka gani? Don haka nan idan muka koma cewar ita wannan uquba ɗin take ta mutum yake dawwama a cikin wuta, yake zunuban da yake tafiya da shi kan hatta a lahira wanda ake cewa barzakh, mutumin da ya mutu, hatta daɗin da mutum yake ji a barzakh da uƙubar da mutum da ya shi a barzakh, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, to sakamakon shi yake tafiya da kayansa. Mutum ke tafiya da abin da za a yi mishi a barzakh. Don haka nan a shedan a ranar kiyama sai shedan ya ke ce lokacin da aka lamma qudiyal amru, lokacin da aka gama komai da komai, sai shedan yake cewa Allah maɗaukakin sarki ya yi muku alƙawari, alƙawarin gaskiya. Domin lokacin da aka ga 'yan aljanna sun tafi aljanna, 'yan wuta kuma su suna cikin wutarsu, su ma sun tafi wuta. To sai su ce da shedan, to yaya kenan? Sai shedan ya ce Allah maɗaukakin sarki ya yi alƙawari, alƙawarin gaskiya, gashi ya cika. Ice shi kuma ya musu alƙawari, alƙawari na ƙarya, ice gashi kuma ya saba musu. Ice amma kada ku zarge ni, ku zarge kawunanku. Ka gani ko? Kada ku zarge ni, fala talumuni, kada ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kawunanku. Me kenan? Kenan mutum shine ya aikata abin da aka yi mishi a lahira. Tunda ta shaidan yanzu gashi yana tawaye, yana bara'a ga mutumin da ya ruɗe shi. Kuma malam ka lura wannan shaidan da aka ce ta iya hatta shaidan daga cikin mutane.
Wato ba za mu kalli Iblis kawai ba ne.
ba za mu kalli Iblis ba, hatta shaidan daga cikin mutane, abokai, ƙawaye,
shugabanni waɗanda suka kauce hanya.
shugabanni Su waye suka kauce hanya, malamai wayanda suka kauce hanya. Don akwai abin da zaka gani babban haɗarin ma malami wanda yake magana da sunan addini, wanda yake shi magaji ne na annabawa, irin kujerar da ya hau kujerar annabawa ce, domin kujera ce ta shirya da mutane, kujera ce ta nuna mutane hanyar gaskiya. Amma sai ya amfani da wannan ilimin nashi ya kautar da al'umma, ko ya sa su ma. Dan akwai lokacin irin zaɓe ɗin nan da ya taso, wani malami kan nuna ɗan ya fi nuna ɗan takarar siyasa, yace duk wanda bai zaɓe shi ba kafiri ne.
Ya Allah. To
duk mutumin da bai zaɓi wani ba kafiri ne. Sannan kuma har ma wani ko ya fito ya tsine ma wanda bai zaɓi wani ba.
Lamari ya girma kenan.
Ka gani?
Wani kuma ya fito ya rantse, ice ya rantse da ya riƙa rantsuwa cewa wane ba azzalimi ba ne, wane ba kaza ba ne, kuma duk abin da ya faɗa shi wannan wane ya fito yana yi, kowa sai yana yi. To irin wayannan shaidan abin da ya kore mishi ɗaya cewa matsalar zalunci.
Wato abin da ya kore masa na batun zalunci ɗin kowa ya tabbatar azzalumin ne.
Hatta ma zalunci, idan mutum ya hau kan jagoranci, musamman a ƙasarmu, ka zo ka ce wannan nan ba azzalumi ba ne ba da Allah ya hau kan shugabanci. Wani koda kamsila ne, in ka san ma tukunna, in ma tukunna ma ya san, tunda malami ne ya san me ake nufi da zalunci ai.
Sosai.
To tunda ya san me ake nufi da zalunci, wannan zalunci yake kore mu wannan mutum, yake kore wannan mutumin. Sannan malami ne, la'alla ya san abin da ake cewa fisiku. To irin wayannan mutanen, to yanzu amma al'umma, wayannan mutanen suna da al'umma, suna da mutane, suna da ɗalibai. To ɗalibansu da yawan gaske wasu sun gano cewa wayannan fa mutanen 'yan kasuwa ne, shaidanu ne da aka ɗebo suke ɓatar da mutane. To abin idan mutum bai bar su ba, ranar kiyama sai yadda ya zamanto cewa kar ya zamanto shi ta kansa yake, shi ma ya ga azaba, ya ga azaba shi, kowa ya ta kanshi.
Su ma suna ta Ai tsineneniya.
Tsinene ne. Ya ce to kada ka zarge kada ka zargen ka zargi kawunan ka zargi kanka.
Allah ya tsare mu.
An ɗora.
To ina ganin gafarta malam, gashi kun ɗauko bayani kuma ga lokaci ya ƙare mana. Insha Allah sai ya zama a zama na gaba sai a ci gaba da wannan bahasi mai tarin albarka. Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, kasantuwar yanayin lokacinmu ya sanya maka dakatar da malam yana cikin ba mu wannan bahasi mai tarin albarka, amma zai zama a sati ko kuma zama na gaba, sai ku tarbe mu. Kafin wannan lokaci kuma muke yin bankwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.